العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da waɗanda suke saurarenmu daga gidajensu da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ine mana cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa daga wurin Allah mai tsalki sa'annan mai albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Alhamis, 20 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, sannan ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Yau shine zama na 34 kuma karatu na 34, kaset na 34 a cikin tafsirinmu na Suratul Isra, wanda gabanin mu fara zan ƙara tunatar da mu cewa an fashi goma na ƙarshe. Yau da an yi magariba to an shiga daren 21.
Wanda yana daga cikin wuturi na 10 na ƙarshe, inda ake fara kirdadon Lailatul Qadri, daren nan da Allah Maɗaukakin sarki yake bajet cikin shi. Idan za a rubuta ka mai arziki, wanda zai arziki da nan zuwa baɗi, to a cikin wannan daren na Lailatul Qadri ne ake rubutawa. In ma za a rubuta ka cikin matacci, cikin dai wannan daren ne. Duk wata ƙaddara wadda za ta same ka, duk wani abu wanda zai same ka, a cikin wannan daren ne na Lailatul Qadri Allah Maɗaukakin sarki yake hukuntar da shi, kamar yadda muka yi bayani. Don haka mu ɗau mara, da an yi magariba daren ya fara, daren yana ƙarewa ne zuwa asuba. In an yi sallar asuba, to shi kenan daren kuma ya ƙare. Kaga ba yini ba ne ko? Dare ne. Da haka tun daga yau ka fara ciyarwa, ka fara ɗiba kana bayarwa fi sabilillah. Da an yi magariba ka ciyar, ka ciyar da wani ya yi suhur. Sa'annan duka wani alkhairi da za ka yi, to ka yi shi da dare, tsakanin magariba zuwa asuba. Sa'annan ka yawaita karatun ƙur'ani, kuma ka tsayu wajen sallan dare. Sa'annan ka yawaita addu'o'i, ka yawaita tasbihi, ka yawaita zikiri, ka kira Allah da sunayen shi masu kyau. Daga cikin sunayen Allah kuma akwai waɗanda suke a azam, masu girma, to ka zaɓo su, kamar ya hayyu ya qayyum. Sannan ga addu'o'i nan daban-daban waɗanda suke ma'asurai, su ma ka ɗauko su, ka sa su gaba, ka riƙa roƙawa. Ka roƙan makanka duniya da kuma lahira ko? Ka roƙa fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Kada ka roƙi duniya kurum. Taɓewa ce dukkanin taɓewa mutum ya zambai da alƙibla face duniya, wadda ya ƙalilan ce. Idan ka kwatanta rayuwar duniya da rayuwar lahira, rayuwar duniya rayuwa ce ya ƙalilan. Don haka kada ka zaɓi 'yar ƙalilan ka watsar da rayuwa wadda take ta gaskiya, wadda take wanzajjiya. Ka dibi ko shekarun da za ka yi cikin kabari. In ka shekara 80 duniya ko shekara 90 duniya, to shekara dubu nawa za ka yi cikin kabari? Kana guri ɗaya, ba yawo, ba zuwa ko'ina. Ka kalla kuma ka ga iyayenka ko 'yan uwanka ko danginka da yawa sun tafi ko? Don haka kai ma ka san sai ka tafi. Sannan ka duba ka ga masu albarka, manyan mutane, mazaizan musulunci guda nawa suka tafi, manyan malaman musulunci, har a kai zuwa ga annabawa da manzanni, har a tuƙe ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk sun tafi ko? Don haka ka san labudda kai ma sai ka tafi. Don haka ka roƙa fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Sannan ka roƙan muna sauƙi na wannan musibu da muke ciki, tun daga musibu na yunwa da tsadar kayan masarufi zuwa ga musibu na tashin hankula, kashe-kashe da satar mutane da dai sauran musibu waɗanda muke fuskanta. Ka roƙa muna Allah sauƙi cikin kowane irin yanayi. Sannan ka roƙa muna Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da arziki, ya kuma shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici, ya kuma gafarta muna dukkanin zunubanmu. So kada a yi wasa da waɗannan daren, darrai ne waɗanda suke masu matuƙar daraja. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu Da waɗannan daren. Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Haka ma waɗanda suke a Saudiya, wato waɗanda suke Makka ko Madina, domin ko Saudiyar ba ko ina ba, Makka ko Madina, sai kuma waɗanda suke masallacin Baitul Maqdis. To su ma waɗannan suna da garaɓasa mai yawa, su ma su riƙe wannan wasiya wadda na yi, sa'annan su riƙe su roƙan muna, kada su roƙan makansu, su roƙi duniya da lahira, sannan su roƙan muna. Allah ya ba su ikon ɗagawa daga nan sun tafi, to su roƙan muna dukkanin alkhairi, su roƙan muna dukkanin albarka, su roƙan muna sauƙi, su roƙan muna gafara, su roƙan muna alkhairin Allah dai ko dukkanin nau'i na alkhairin Allah. Kuma su roƙa dukkanin biranen musulunci nan Najeriya, ga kuma masoyanmu, maƙwabtanmu, ‘yan uwanmu, mutanen Nijar, su ma a roƙan musu, a roƙan musu. Kada ka fifitar da na Najeriya akan na Nijar, duka abu ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke, muna son juna, mun yarda da juna, muna mu'amala da juna, kuma muna tare da juna, ba abin da ke raba mu. Sannan da sauran ƙasashen musulmi ko ina a faɗin duniya, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya kuma biya mana dukkanin buƙatunmu, ya kuma lulluɓe mu da albarka da alkhairi da arziki na daga gare shi, ya kuranye mana dukkanin shari, tashi hankali da bala'o'a waɗanda muke fuskanta. To a cikin karatunmu jiya mun tsaya ne yabon da Allah Maɗaukakin sarki yake ma Annabi Ismail da Annabi Ibrahim mahaifin shi ko? Wanda na shi yana da nasaba da irin alkhairi da imani wanda ke ga jikokin Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, waɗanda su ne al'ummar musulmi. Kaga an ce wata rakna alaihi fil akhirin, an bar ambato, kyakkyawan ambato ga Annabi Ismail. Kuma wannan ayar takan fassaru da cewa an bar kyakkyawan ambato ga Annabi Ibrahim, wanda ma mafi yawan malamai sun fi cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai dai ana fassara shi ga dukkaninsu su biyu, Annabi Ismail da kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar kyakkyawan ambato ga al'umma wadda ta za ta zo ta ƙarshe. Gashi dare da rana yabonsu muke yi ko? Dare da rana yabonsu muke yi, da duk an ka ambace su sai mun yabe su, kuma sai mun tuna da ayyuka na alkhairi waɗanda suka aikata. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbatu ga Annabi Ibrahim, wato amincin Allah. Dukkanin amincin Allah ya tabbatu ga Annabi Ibrahim. Kazalika najzil muhsinin, kuma kamar haka ne muke saka ma waɗanda suke suna bauta ma Allah kamar suna ganin Allah ko? Duk da yake sun shaida ba su ganin Allah ɗin, amma dai suna da shaida, dukkanin shaida ta cewa Allah yana ganin su. Innahu min ibadina almu'minin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu, lalle shi Annabi Ibrahim, min ibadina almu'minin, yana cikin bayinmu waɗanda suke muminai. Imanin Annabi Ibrahim wallahi wani babban al'amari ne, imani ne wanda yake cikakke, wanda malamai suka tabbatar da cewa Annabi Ibrahim yana cikin mutum biyar da suka fi kowa imani a tarihin ɗan adam.
A tarihin duniya yana cikin mutane biyar da suka fi kowa imani, waɗanda ake kira ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul, ma'abuta girma, ma'abuta fifiko daga cikin manzanni. Ko a cikin manzanni su biyar ne, ba wanda ya kai gare su. Wanda ya fi kowa imani, ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa girma a gurin Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq. Shi babu kamar shi a cikin bayan Allah gabaki ɗaya. Sa'an nan na biyu malamai suka tabbatar da shi ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A cikin mutane da ka ɗebe Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu kamar Annabi Ibrahim, shi ne na biyu. Na uku kuma shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To wajen na huɗu da na biyar ne suka ɗan samu saɓani. Na huɗu wasu suka ce Annabi Nuhu alaihi salam, wasu suka ce Annabi Isa. Ba ma Musa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a matsayin na huɗu, Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine na biyar. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusul. An fahimci wannan? Kada wani ya ɗauka cewa an ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ko ba a bambanta tsakanin manzanni, ya ji mun bambanta waɗannan biyar. Wacce ayar tana magana cewa ba a bambanta su, dukkaninsu daga Allah suke, dukkaninsu imani ake yi da su cewa manzannin Allah ne, kuma dukkaninsu musulmi dole ne ya yarda da cewa Allah ya aiko su, saƙonsu sun zo da shi ne daga wurin Allah. Ba a bambanta a ce wannan saƙon shi rabi da rabi ne ko menene, a dukkaninsu manzannin Allah ne. Amma wajen daraja kuma ba ɓangaren imani ba, wajen daraja kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da su ma kansu manzannin daraja daraja ne.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilka rusul, ya ce waɗancananka manzanni ne, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifitar da sashe akan sashe, wasu daga cikinsu sun fi wasu a ɓangaren daraja. Minhum man kallama Allah, cikinsu akwai wanda ma ya yi zance da Allah ko? Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi zance da Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi zance da Allah. Sannan wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka ya fifita ɓangaren su da ainihin daraja, ba mataki ɗaya suke ba, babu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga Annabi Ibrahim shine na biyu ko? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 3349 da hadisi na 4740, a Sahihu Muslim hadisi na 2860, al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabir fil Mihna, hadisi na 1750. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuhsharun nasu hufatan uratan gurla. A yinin kiyama za a tayar da mutane suna marasa takalma, hufatan uratan, kuma suna tsirara, ba wanda yake saye da sutura, gurla, sa'an nan ba wanda yake da kaciya. Duka za a tashi cikin wannan kirmici da kuma tashi hankali na kiyama. Yake fa awwalu man yuksa Ibrahimu alaihi salam, Farko wanda ake fara sa masa tura a yinin kiyama gabaki ɗaya cikin bayan Allah kwata-kwata, wanda za a fara sa masa tura shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka ma Allah maɗaukakin sarki ke cewa inna Ibrahima kana ummatan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya kire Annabi Ibrahim a matsayin al'umma shi kaɗai, amma daraja ta kai daraja ta al'umma. A samu mutum miliyan 100 ba su kai daraja Annabi Ibrahim ba. Shi karan kai ne, shi kaɗai wata al'umma ce, ƙanitan lillahi hanifa, wanda yake ya karkace mu kowa, ya karkace mu kowace fahimta, ya koma zuwa ga Allah, yana ainihin mai jayuwa, yana mai karkatuwa, yana mai ainihin bauta zuwa ga Allah. Walam yakun minal mushrikin, ko bai zamo cikin mushrikai ba. Annabi Ibrahim bai taɓa shirka ba. Shakiran la'an'ume, sa'annan mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Ijtabahu, don haka Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, kuma Allah ya shiryar da shi zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Tafarkin nan wanda fa kullun cikin Fatiha roƙon Allah muke yi ko? Muna ihdina siratal mustaqim. To shi Allah ya ba Annabi Ibrahim shaida, ya ce ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, kuma ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa wa atainahu fid dunya.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atainahu fid dunya hasana, sa'annan mun ba shi kyakkyawa a rayuwar duniya. Menene yafi kyau ga a ce 'ya'yanka duka annabawan Allah ne, sannan a ce jikokinka kuma akwai annabawan Allah cikinsu, sannan a ce zuri'arka ga baki ɗaya ta tafi, daga wannan annabin ya mutu Allah ya tadda wani annabi, daga wannan annabin ya mutu Allah ya tadda wannan annabin. Ba ran da ake wayo gari cikin zuri'ar ka babu annabi, har sai da aka kai ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, aka kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda annabi yana cikin zuriyar Annabi Ibrahim ko? Har ma yake cewa an gwada mishi annabawa, ya ga Annabi Musa mai kama kaza, Annabi Isa mai kama kaza, ya ce Annabi Ibrahim kuma ya ce ba wanda yake da kama da shi duniya, ya ce face ni. Ya ce in kana son kai dubi zuwa ga Annabi Ibrahim, ya ce to fasahibukum, to kai dubi zuwa ga sahabinku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. So ka dibi irin darajar da ke ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma a lahira yana cikin salihai, yana cikin jerin waɗanda Allah ya ɗebe salihan bayi waɗanda suke zaune a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah, kuma waɗanda suke su ne na kan gaba wajen rahamar Allah a gida aljanna, kuma su ne na kan gaba, su ne dattawa a cikin aljanna, su ne number one, su ne na kan gaba, sahun gaba a cikin dukkanin wata rahama wadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi a gobe kiyama. To Annabi Ibrahim, malamai ma suna mishi kirari da Abul Anbiya, shine uba annabawa, saboda annabawan da suka zo mafi yawancinsu cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam suke zuwa, in banda ƙalilan daga cikinsu wayanda ba su wuce uku ba. Bayan wucewa Annabi Ibrahim, annabawa ba su wuce uku ba waɗanda ba su cikin zuri'a ta yi. Amma duk sauran annabawan da ka ji an ambata, Zuri'a shi ce, in dai bayan wucewar shi ne. Abu Zarrin Algifari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shi yake karantar da mu. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawan Allah, ya ce arba'atun min al'arabi, huɗu kawai ne suke cikin Larabawa, huɗu su ne suke cikin Larabawa, wanda cikin huɗu ɗin nan uku su ne ba su cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce Hudun, wato Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kaga ai Annabi Hudu ya zo gabanin Annabi Ibrahim ko? Wa Salihun, da kuma Annabi Salih, shi ma ya zo gabanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa Shu'aibun, sannan Annabi Shu'aib. Waɗannan uku, ya ce wa nabiyuka ya Aba Zarrin, na huɗu shine annabinka ya kai Abu Zarrin, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan huɗu su kaɗai ne Larabawa cikin annabawa, amma duka saura ba Larabawa ba ne. An fahimci wannan? To in dai annabi ne Allah ya aiko bayan wucewar Annabi Ibrahim, to cikin zuri'ar Annabi Ibrahim aka aiko shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake ambatawa, ya ce wa wahabna lahu Ishaqa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
To kaga ga list na Allah ya yi na manzanni ko? Da annabawa, waɗanda da yawa daga cikinsu suna daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, in banda kaɗan daga cikinsu kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ko? Wanda ya ce wa Nuhan hadaina min qabl, ya ce Annabi Nuhu mun shiryar da shi gabanin zuwa Annabi Ibrahim. Kaga ya rayu ne gabanin zuwa Annabi Ibrahim ko? Wa min zuriyatihi, haka ma a cikin zuri'ar Annabi Ibrahim, musamman ta ƙarƙashin ɗanɗan shi Annabi Ishaqa da jikan shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna, duka Allah ya ambaci wannan duka zuri'ar Annabi Ibrahim ne. Don haka Annabi Ibrahim zuri'ar shi babu shakka an sanya mata nubuwa, Allah ya yi mata albarka, kuma albarka wadda take mai yawa. To idan muka koma mun ji cewa Annabi Ibrahim ya zo yanka ɗanɗan shi Annabi Ismail, kuma Allah ya fanshe shi ko? Wanda malaman tarihi kamar yadda suka samu a cikin Isra'iliyat suka ce lokacin Annabi Ismail yana shekara 14, daidai na shekara 14. To a daidai wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi Ibrahim bishara da samuwar Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Aka haifi Annabi Ishaq alhalin kasancewar Annabi Ismail yana ɗan shekara 14. Kuma kenan yanzu za mu koma ne ga haihuwar Annabi Ishaq, mu jiya aka haife shi. To idan muka koma zuwa ga haihuwar Annabi Ishaq, za mu tarar da Alƙur'ani bai ba da wani Annabi Ishaq.
Kawai abinda Ƙur'ani ya ambata, busharar da mala'iku suka yi ma Annabi Ibrahim da iyali Annabi Ibrahim cewa za a samu Annabi Ishaq, sa'annan a ƙarƙashin Annabi Ishaq za a samu Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Amma labarin ya aka haife shi, ya ya taso har ya girma, wannan babu shi a cikin Alƙur'ani. Allah bai karantar da mu ba. Sa'annan babu wani hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo karantar da haka. Dukkanin hadisai ba su karantar da ya rayuwar Annabi Ishaqa ta kasance ba, ya aka haife shi, ya ya taso, ya rayuwar shi ta kasance, duka babu shi a cikin hadisai. Don haka malaman tarihin musulunci da malaman tafsir duka suna ɗibo wannan ne a cikin Bible, Isra'iliyat, wanda waɗannan Isra'iliyat taka tsantsan ake da su, domin ba kome da yake cikinsu ne gaskiya ba. An fahimci wannan? Ba komai da ke cikinsu ne gaskiya ba. Akwai gaskiya, akwai abin da ba gaskiya ba. Malamai sun kasa Isra'iliyat, labaran da ke cikin Bible da labaran da ke yawo ga bakunan Kirista, an kasa su zuwa kashi uku. Kashi na farko shine mawafaƙal kitaba wa sunna, abinda cikinsu ya dace da Alƙur'ani da sunna. Domin dukkaninmu mun tabbatar da cewa ba dukkanin Bible ne ya saba ma Ƙur'ani da sunna ba, ko? Akwai inda ya yi daidai da Ƙur'ani da sunna. To inda Bible ya dace da Ƙur'ani, ya dace da sunna, ya yi daidai da su, to wannan wurin gaskiya ne, kuma muna gaskata wannan ɓangaren na Bible. Sannan na biyu, ma khalafal kitaba wa sunna, abinda ya saba ma littafin Allah, ƙarara ya fito saba ma littafin Allah ko ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa huwa kazibun, wannan ƙarya ne. Kamar al'amarinsu na Trinity ko na cewa Allah uku ne, kaga wannan ƙarya ne, Allah ɗaya ne. Kamar wannan ƙissar ta cewa azzabe wanda aka je yankawa shine Annabi Ishaq, kaga ya saba ma hadisin Annabi ko? Don haka wannan ƙarya ne. Ina fatar an fahimta. Wannan ƙarya ne. So duk abin da ya saba ma Alƙur'ani ko saba ma sunna daga cikin abin da Kirista suke ambatawa na addininsu, to wannan abin ƙarya ne, babu kokwanto, babu kuma wata shakka. Sannan kashi na uku, akwai abin da ya zo wanda bai saba ma littafin Allah ba, kuma babu gaskatawa shi a cikin littafin Allah, haka ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani bai yi magana a kai ba, sunna ba ta yi magana a kan wannan abin ba, ga shi cikin Bible. Don haka ba ka iya fitowa ka ci ya saba ma littafin Allah ko kuma sunna, ko ba ka iya fitowa ka ce ya gaskata littafin Allah ko ya gaskata sunna. To wannan abin ba mu gaskata su ko ba mu ƙaryata su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhu, kada ku ƙaryata ahlul kitabi, sa'annan kuma kada ku gaskata su. Hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Kada ku gaskanta ahlul kitabi, sa'annan kuma kada ku ƙaryata su. Annabi na ishara ga wace irin magana cikin abin da bai gaskata littafin Allah ba ko bai ƙaryata littafin Allah ba, bai ƙaryata shari'a musulunci ba, bai gaskata ta ba. Wannan yana yiwa ka ƙaryata su ya zan gaskiya ne ko kuma ka gaskata su ya zan ƙarya ne. An gane? To malamai su ambata labarai ga sunan waɗanda babu buƙatar mu mu ambaci su, na yadda aka haifi Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa ya tashi har ya girma, ya je ya yi aure, Har ya samu Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. To sai dai abinda suke ambatawa a littattafansu na Ahlul kitabi cewa Annabi Ishaq bayan an haife shi ya kai shekarun aure, ya auri wata mata da ake kira Rifka, wadda su a yarensu na Bible suke kira Rebecca. Za ka ga in ka buɗe Bible an rubuta Rebecca, amma kuma sunanta da larabci a larabci shine Rifka. Ya auri wannan matar da ake kira Rifka. Kamar yadda mahaifiyar shi Sara ta daɗe bata haihu ba, ita ma wannan Rifka ɗin ta daɗe bata haihu ba. Ita ma ta samu matsala iri ɗaya da mahaifiyar shi Annabi Ishaq Sara, amma ita shekaru 20 ta yi a gidan Annabi Ishaq bata haihu ba, wanda daga ƙarshe ta samu ciki. Wannan cikin da ta samu ya fara girma, sai ta ji wani abu cikin cikin wanda ya saba ma al'adar abin da mata suka saba gani game da ciki. Mai ta samu cikin cikinta? Sai ta ji 'ya'yan da suke cikin cikinta suna faɗa, kamar da yake a ruwayoyi na Isra'iliyat. Dare da rana za ta ji 'ya'yan suna faɗa, kuma za ta ji suna dukan juna. Abin ya taya mata da hankali. Ta faɗa ma Annabi Ishaqa, ta ce gafa abin da ke faruwa. Ya ce ta roƙi Allah ya gwada mata gaskiyar menene ke faruwa cikin cikinta. Ta roƙi Allah, sai gashi a cikin baccinta an gwada mata cewa tawaye ne ke cikin cikinta. Sannan waɗannan tawayen ba su da jituwa, tun a cikin ciki faɗansu ya fara. Idan an haife su za su ci gaba da faɗa, ba su samun jituwa a rayuwarsu, sai dai ƙaramin shi zai fi samun albarka bisa ga babba. Don haka sai ta ɓoye wannan zancen, ba ta gaya ma kowa ba, har lokacin haihuwa ya zo, ta yi naƙuda ta haifi tawaye. Wanda ta fara haihuwa ya fara fitowa aka sa mai suna Esu. Esu. Shi kuma wanda biyo bayan shi aka sami shi Yaƙub. Yaƙub shi ne Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam. Kaga su sun nuna Annabi Yaƙub cewa tawaye ne ko? Da shi da ɗan'uwan shi Esu. Amma mu a Alƙur'ani ba a karantar da mu wannan ba. Ƙur'ani bai ce tawaye ba ne, bai ce ko ba tawaye ba ne. Ƙur'ani bai ce tawaye ba ne, bai ce ko ba tawaye ba ne. Don haka la tusaddiquhum wala tukazzibuhum. To haka aka haife su. Wayannan tawayen, ɗayan yana da jar fata da yawan gashi ga jikin shi tun daga haifuwar shi, shine Esu. Ɗayan kuma ya yi daidai da mahaifin shi da mahaifiyar shi, waton ya yi daidai da Annabi Ishaq da Rifka mahaifiyar shi. Don haka launin fata shi zaka ga launi ne irin na Bani Isra'il. Shine Yaqubu alaihi salatu wassalam, wanda daga baya aka riƙa kiran shi da suna Isra'ila ko? Wanda ya zamo shine sanadiyar samuwar wannan ƙabilolin na Banu Isra'il. Ina fatar an fahimta. To sun taso, shi Esu mutum ne ƙaƙƙarfa, Sa'an nan wanda yake son zama cikin daji, don haka ya zaɓi sana'a ta farauta. Shi kuma Annabi Yaqub mutum ne wanda yake bai yi ƙarfin Esu ba, sannan mutum ne mai son addini, mai son zama cikin mutane. Don haka shi sai zaɓi sana'a ta kiyo. Yana da raguna a gida waɗanda yake kiwo da 'yan tumaki tare da mahaifi na Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Sannan Esu mutum ne wanda yake ya fi son bai da hangen nesa, ya fi girmama yau bisa ga gobe. Shi kuma Yaƙub mutum ne mai hangen nesa, ya fi kallon gobe bisa ga yau. Ina fatar an fahimci wannan. To a haka suka rayu, kuma suka rayu suna faɗa da juna, suka rayu ba wani shiri ke tsakaninsu ba, ba wata soyayya ke tsakaninsu ba, wanda za mu dawo ta kansu mu ji irin saɓanin da suka samu, ko mu ji irin yadda Ahlul kitabi suke ambatawar ɓarna ga annabawan Allah, manzannin Allah suna ambatan musu ɓarna. An fahimci wannan? Sannan kuma wannan Yesu ɗin ba mu da ambato ne cikin Ƙur'ani, ba mu da ambato ne cikin sunna. Alƙur'ani bai ambaci wani annabi da ake kira Yesu ba, sannan bai ambaci sunna ma bata ambata ba, amma su dai so ambata. Sannan wannan Yesu ɗin kun ga tun cikin ciki yake faɗa da Annabi Yaqubu ko? To haka zuri'ar Yesu da zuri'ar Yaqubu faɗa suke da juna. Bayan su sun wuce, zuri'arsu ta ci gaba da faɗa da juna. Zuri'ar Yesu ita suke kira Edomite, zuri'ar Yaqubu ita suke kira Israel. To sun ci gaba da faɗa da juna. Waɗannan Edomites ɗin suka ce su ne suka haɗu da Larabawa da wasu ƙabilu suka samar da waɗannan Falastinawan da kuke gani yau. Don haka faɗan da ake na Falastinawa da Isra'ila tun cikin ciki aka faro shi. An fahimci wannan? Tun cikin ciki kakanninsu suka faro shi, da Esu da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Amma za mu ji yadda labarin yake, domin akwai wasu Kirista waɗanda suke cewa zuri'ar Esu ba su ne Falastinawa ba. Amma idan ka tambaye su ka ce ina zuri'ar Esu take zaune, kuma sai su yi maka describing Palestine, nan ne suke zaune, su ne suke zaune Palestine. Kuma idan ka ce su suranta masu, za su baka siffar su daidai da siffar Falastinawa. Kuma idan ka ce menene tsakanin zuri'ar Esu da zuri'ar Isra'il Yaƙub, za su ce ba faɗa ne na shekaru da shekaru. An gane wannan? Don haka su a wurin Kirista wannan faɗan na Isra'il da Palestine tun zamanin Annabi Yaƙub yake, kuma tun suna cikin ciki aka fara faɗan har suka fito cikin nan duniya faɗan ake yi. Faɗan ya zarce, yanzu gashi dubban shekaru har yau ba a daina faɗan ba. Ina fata an fahimta. Sannan kaga zuri'ar Yaƙubu su suke da abin yabo ko? Saboda shi yake da addini, shi yake da hangen nesa, yana kallon gaba ba yau yake kallo ba. Wasu ko Palestine ba su da addini, ba su da hangen nesa. An gane wannan? Saboda zuri'ar Esu ne, sun gado wannan ɗabi'ar daga kakansu Esu. Ina fatar an fahimta. Amma za mu dawo nan ga tarihin nasu su biyu ɗin da yadda suka rayu tare da mahaifinsu Annabi Ishaq. Idan muka leƙa garin Makka muka ji su kuma garin Makka yaya sha'anin Annabi Ismail yake. An fahimci wannan? A garin Makka su kuma Annabi Ismail na can tare da mahaifiyar shi. Bayan Allah ya fanshe shi ya ci gaba da rayuwa har ya kai shekaru aure.
Ya auri wata mata daga cikin Amalik, ƙabila ce ta Larabawa. Daga ƙarshe Annabi Ibrahim cikin zagayen da yake yi ya zo tarar da wannan matar, mijinta bai nan, ya yi mata tambayoyi ta ba shi amsa. Nan ya fahimci ba matar kirki ba ce. Ya ce in mijinki ya dawo ki ce na ce ya canza ƙyauren ƙofa shi, ya canza ƙyaure. Annabi Ismail ya dawo da wajen farauta, ta ba shi labarin wani tsoho ya zo mai siffa kaza mai siffa kaza. Nan take ya gano mahaifin shi ne Annabi Ibrahim, kuma ya ce in canza ƙyauren gidana. Ya ce ka canza tsauren gidanka, afwan, ya ce ka canza ƙyauren gidanka. Don haka Annabi Ismail ya fahimci abin da ake nufi. Ya ce to babana ne yana nufi in canza ki, ki ba matar zama ba ce. Don haka ya saki ta, sai ya auri cikin ƙabilar Jurhum, ya aure wata. Annabi Ismail ya ci gaba da zama da ita, yakan je farauta ya ɗauki lokaci sannan ya dawo, ya yi 'yan kwanaki wajen farauta ko? Annabi Ibrahim ya sake dawowa, sai tarar da an canza matar. Ya yi mata wasu tambayoyi game da yanayin gida da irin matsalolin da suke ciki. Ita kan wannan bata koke mai ba, sai ta yaba mai. Sai ce to in mijinki ya dawo ki ce na ce ya tabbatar da ƙyauren shi, ƙyauren shi lafiyayye ne, mai kyau ne. Mijin ya dawo, wato Annabi Ismail ya dawo, ta ba shi labari, ya ce to mahaifina ne ya yaba da ke kuma ya ce in tabbatar da ke in zauna da ke, don haka ke ce matar zama gare ni. To ana haka sai gashi Annabi Ibrahim ya sake dawowa wani lokaci. Yana dawowa sai tarar da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Ya ce ya Ismail, inna Allaha amarani bi amri. Ya ce ya kai Ismail, ko dai yanzu Allah ya hore ni da wani al'amari. Kaga yan kai ne sai gaban ka ya faɗi ko? A to can farko Allah ya hore shi, an ɗauke su daga cikin mutane an kawo su nan cikin daji. Na biyu kuma Allah ya hore shi da a yanka shi ko? To na uku kuma gashi ya dawo ya ce inna Allaha amarani bi amri, Allah ya hore ni da wani al'amari. Qala, sai Annabi Isma'il ya ce fasna ma amaraka bihi rabbuka, ka aikata duk abin da Ubangijinka ya hore ka da shi, ni mai baka haɗin kai ne ko mai baka goyon baya ne. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce wata ina ni za ka iya taimako na ga wannan aikin? Ala ya ce u'inuka, ya ce wallahi zan taimake ka. Ya ce wato ina ni za ka iya taimako na? Ƙala ya ce wa u'inaka, ya ce wallahi zan taimake ka ga wannan aikin. Ƙala ya ce to fa inna Allaha amarani an abniya hahuna baitan, Allah ya hore ni da in gina ɗaki a wannan gurin. Allah ya hore ni da in gina wani ɗaki na ibada a wannan wurin. Wa ashara ila akamatin murtafi'a, yayi nuni zuwa ga wani tulin yashi wanda yake ya ɗaukaka, tulin yashi ya girma ya yi sama haka. An gane? Alama haulahu, alama haulaha, ya ɗaukaka ga abin da yake gefe-gefe haka, tulin yashi ne sosai da sosai. Ƙala ya ce to nan ne aka ce mu gina wannan ɗakin na bauta Allah. Allah ya gwada mini ya ce mini in zo in gina wannan ɗakin wannan wurin.
Don haka za ka iya taimako na? Ya ce ƙwarai ko zai iya taimakonka ya babana. To fa inda zalika rafa alƙawa'ida min albaiti. A wannan lokacin ne suka ɗaukaka harsashi, foundation na ginin ɗakin Ka'aba, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari: wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Rabbana.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti, ai waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti, a sa'ilin da Annabi Ibrahim yake ɗaukaka foundation, harsashi na ginin ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, tare da taimakon ɗanɗan shi Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Lokacin da suke ginin ɗakin Ka'aban, ya ƙula ne suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangijin muka karɓi wannan aiki gare mu, innaka antas sami'ul alim, lalle Allah kai mai ji ne kuma masani. Don haka roƙo Allah suke yi ko? Kaga lokacin da kai kake wani aiki, waƙa kake yi, wani shewa yake yi ko? Wani ma zai buga ihu yana cikin aiki, an gane, da kiɗe-kiɗe. To amma su ba haka suke ba, su Allah suke ambato lokacin da suke ginin ɗakin Ka'aba. Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya kasance yana ɗauko duwar wasu, kun ga ya ɗara ƙurciya, ya je nesa ya ɗauko duwar wasu ya kawo. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana ginin ɗakin Ka'aba. Suna wannan aikin kuma babu abin da suke faɗi face rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Shine abin da suke ta faɗi, shine abin da suke ta faɗi. Suka ci gaba da addu'a: rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Ubangijinmu ka sanya mu mu zamo masu miƙa wuya zuwa gare ka, mu zamo cikakkin musulmi, wa min zuriyatina ummatan muslimatan laka, kuma ya Ubangiji ka sanya cikin zuri'armu wata al'umma wadda take mai miƙa wuya zuwa gare ka, al'umma wadda take musulma. Wa arina manasikana, ko bayan mun gama ginin wannan ɗakin na Ka'aba, ya Allah ka gwada mana guraren ibadodinmu na aikin hajji, ka gwada mana duk inda za mu ibada aikin hajji. An gane? Kaga sai Allah ya gwada musu Safa da Marwa, ya gwada musu Mina inda ake zuwa, ya gwada musu Muzdalifa ko? Ya gwada musu duk inda ake ibadodi na aikin hajji. Suka roƙi Allah ya gwada musu. Wa tub alaina, kuma ya Ubangiji ka karɓi tuba gare mu, ka karɓi tuba gare mu, innaka antat tawwabur rahim. To bayan haka suka ci gaba da gina. Can da gina ta yi tsawo, sai Annabi Ismail ya samu wani ƙaton dutse sai ya ɗora shi, wanda Annabi Ibrahim ke takawa kamar scaffold haka, yana taka shi yana gina. To wannan dutsen, saboda darajar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai gashi ya fara narkewa yana fidda sawun Annabi Ibrahim. Wanda wannan shi ake kira Makamu Ibrahim. A da can gindin Ka'aba yake, kusa ga ɗakin Ka'aba yake. To musulmi na ƙara yawa a lokacin Umar Alfaruk.
Sai zamanto masu sallah da masu ɗawafi suna samun kilash. Shi wannan ya ɗora goshin shi ƙasa, shi kuma wannan ya zo yin ɗawafi, kun ga zai iya taka shi ko? To sai Umar ya yi shawara, sai aka ɗauki dutse aka matsa da shi nesa ga ɗakin Ka'aba, ta yadda mai ɗawafi zai samu wurin yin ɗawafi, mai sallar shi ma zai samu wurin yin sallar. Yanzu wannan dutsen yana nan cikin wani gilas, wanda duk ya je ɗakin Ka'aba, ya je masallaci mai alfarma, zai ga wannan dutsen. An fahimci wannan? Zai ga kuma ga samun Annabi Ibrahim nan saman wannan dutsen. Duwar watsu da halittu ire-iren waɗannan babu shakka sun san girman masu girma, sun san darajar masu daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi na san wani dutse a garin Makka, babu rada zan fuskanto wannan dutsen face wannan dutsen ya yi mini sallama, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Dutsen sallama yake ma annabi, ya ce yana garin Makka, ya ce na san shi yanzu haka ina iya gwade shi. Sannan wata rana annabi na tsaye bisa ga dutsen Uhud. Mu dubi dutsen Uhud, mu a nan ba mu da dutsen da ya girman dutsen Uhud. Mota sai ta yi gudu, akwai titi, in ta hau wannan titin da yake kewaye da shi sai ta yi gudu na awa ɗaya bata kewayo shi ba saboda faɗin dutsen. Amma manzo Allah yana sama, Abubakar As-Siddiq al-Akbar shi ma yana sama, Umar al-Faruq yana sama, Usman bin Affan yana sama. Su huɗu ɗin nan suna saman dutse. Saboda girma da darajar waɗanda suke saman dutsen Uhud, sai dutsen Uhud ya kama girgizawa. Manzo Allah ya sa kafa yadda ki dutsen Uhud, ya ce usbut ya Uhud, ya ce ka tsaya kurum, ka daina motsi ya kai Uhud, ka tabbatu inda kake, ka bar motsawa. Fa inna ma alayka nabiyyun, ya ce ai annabi ne ke a kanka, wa siddiqun, da Abubakar as-Siddiqul Akbar, wa shahidani, da kuma shahidai guda biyu. Shahidan su ne Umar al-Faruq wanda aka kashe yana cikin sallah ko? Da Usman bin Affan wanda aka kashe yana karatu Alƙur'ani. Manzo Allah ya tabbatar da haka. So kaga ashe duwar watsu da halittu waɗanda suke sandararru sun san girman masu girma. Sannan da za ka hau dutse ka yi saɓo, dutse yana jin takaici, domin dukkanin halittu ga baki ɗaya musulmai ne, kuma Allah suke bauta ma a iya tasu bauta. Yusabbihu lillahi ma fi samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Kaga ma fi samawati, abin da yake cikin sammai kaf, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa, ba a ɗebe komai ba, dukkaninsu yusabbihu lillahi, tasbihi suke ma Allah. Dare da rana suna ta yin tasbihi. Sha akwai inda aka ce sabbaha, sun yi tasbihin, sannan nan yusabbihu ta tayi suka yi ba su daina ba. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ko?
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Don haka komai da ka sani tasbihi yake ma Allah. To wannan dutsen shi yasa ya lutsa ya fara narkewa, sawun kafar Annabi Ibrahim ya fito sama wannan dutsen. To a nan suka ci gaba da gina har lokacin da suka kammala gina ɗakin na Ka'aba. Bayan sun gama gina ɗakin Ka'aba, sai ya kasance shine ɗaki na farko kenan da aka fara gina domin a bauta ma Allah ko?
Ga wannan lokacin duk duniya babu da aka taɓa ginawa domin a bauta ma Allah. Ɗakin Ka'aba shine ɗaki na farko wanda aka fara ginawa, masallaci na farko wanda aka fara ginawa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake tabbatarwa: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
To gashi ana ta guda mini lokaci. Insha Allahu ta'ala gobe za mu tashi kan waɗannan ayoyin, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Za mu tashi a kansu. Idan mun kalli ginin na ɗakin Ka'aba da bayanai akan ginin ɗakin Ka'aba, sai mu koma ga hadisa Abu Zarrin, sannan mai jam'i, domin akwai nau'i na kaman sabawa tsakanin hadisin da ayar, amma kuma waɗanda suke da ilimin hadisi kai tsaye za su iya jam'i su fitar da hukunci ɗaya, ya zan da hadisin da ayar suna magana ne akan abu ɗaya, babu saɓani tsakaninsu. Za mu yi wannan insha Allahu ta'ala, sannan sai mu koma mu ji yadda aka gina Baitul Maqdis da kuma abin da ya faru tsakanin Esu da Yaqubu alaihi salatu wassalam. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki abin da muka karanta daidai ya ba mu ladashi, abin da kuma muka yi kuskure ya gafarta muna, ya ganar da mu gyara kuma ya ba mu ikon gyarawa. Akwai wani bawa Allah da ake kira Ibrahim Yusuf, wanda ya aiko da kuɗi, yana neman a roƙar mishi Allah ya biya mishi buƙatotin shi. Kuma kusan ya aiko da kuɗi waɗanda za su kai 1/3 zuwa 1/4 na abin da ake biɗa a biya ɓangaren Sunna TV, domin ya aiko da 300,000. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya mishi buƙatocin shi. Akwai wata mata Hadiza Kwaidu, to ita kam gaskiya samun irin tana da wuya wannan lokacin, saboda akai-akai ana Ramadana ko ba a Ramadana tana aikowa da saƙo bakin gwargwadon abin da Allah ya hore mata. Taka aiko 10,000, taka aiko 5,000, taka aiko daidai abin da duk Allah ya hore mata. To ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya biya mata dukkanin buƙatunta. Sa'an nan akwai liman dai har yau, Malam Shehu Kaka, muna bara addu'a Allah ya bashi lafiya. Muna roƙo Allah ya bashi lafiya. Sa'annan mahaifiyar Abdulqayyum Alaramma ya samu sauƙi, har ma an sallame su daga asibiti. Muna roƙo Allah ya ƙara bashi lafiya, Allah ya ƙara bashi lafiya. Su kuma Allah ya ba su ladar jinya, Allah ya ba su ladar jinya. Mara lafiyar mu duk inda suke, ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon aiki da lafiyar wajen bauta maka. Abinda duk ya muna wahala, ya Allah ka sauwaƙa mana shi. Abinda duk ya buwaye mu, ya Allah ka samu buwaye shi. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashenmu. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu. Gobe kiyama ka sa aljanna ce makomanmu. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.